Masa. In ka samu fatawa, in wani ya zo, wani zai iya fatawa da maganar Sayyidina Ali. Eh, amma mu dai mun karanta abinda Maliku ya faɗa. A kawo ina istizkar, kawo min istizkar da Allah. An mayar da shi? Cika aiki Tijjani, kawo. A istizkar ɗin. Kaga Ibn Abdulbar ya ce wannan abin da aka rawaito daga Umar an rawaito shi daban-daban daga riwayar Ahlul Hijaz wa Ahlul Iraq. Wa qala bihi jama'atun min ahlil Madina wa ruwiya an Ali ibn Abi Talib ibn Mas'ud khilafuhu. An ruwaito daga Sayyidina Ali cewa ya tazawwajuha in sha'a idan qadat iddatuha, zai aure ta in yaso idan iddata ta kare. Maliku وقال أبو حنيفة والشافعي وأصحابهما والثوري إذا انقضت عدتها من الأول فلا بأس أن يتزوجها الآخر، فهؤلاء ومن تابعهم قالوا بقول علي. أبو حنيفة da Shafi'i da الثوري su suna tare da Sayyidina Ali, zai iya aurenta. Wa qala Malik wa man tabi'ahu bi qawli Umar. Malik ko da wanda ya bi shi tare da Umar, ka san kuma dama Malik saddu zari'a, toshe kafar barna. Sai an tsananta a mutane kada ai wasa da sha'anin aure. Na'am.
Mutumin da ya yi kome bai kafa shaida ba. Sai ta gama idda ne an ce ba ta koma ba. Sai ta gama idda ta auren ta. Kuma bai shi bai kai ya kai kara ba, ba wani abu da ya ce ta koma, ta ki koma, kuma haƙura. Gaba da bari gama idda ta ne ta wani auren.
Ta wani auren. Ta yi aure kan aure.
Ko da bai sa shaida ba.
Na'am. Ai shaida ba sharaɗi ba ne na inganci. Wai tambayar yake, mutum ne ya saki matarsa saki na kome, sai ya ce ya komo da ita, amma bai kafa shaida ba. Ita kuma ta san ya komo da ita din, ta san ya faɗa?
Ya ce ya
Sai an gama karatu.
Iyayenta suka ce ba za su koma ba, suka je suka aurar da ita ga wani. To me ce tambayar?
Bayan sai da ta gama idda ta aure, ta aure, auren ya yi.
Sai da ta gama iddar ta je ta aure. Ai babu idda, ai babu zancen idda. Ai idda ta riga, tun da ya ce ya dawo da ita, ta zama matarsa. Ta riga ta dawo ta zama matarsa ko bai yi shaida ba. Kafa shaida ba sharaɗi ba ne na ingancin kome. Kafa shaida wanda ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ashidu ga wai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Tunda ai kaga Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin wala tumsikuhunna dhiraran. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم. Wannan wajen raja'a ɗin kenan. Allah ya ce ku yi shaida. To wannan shaidar ba sharaɗi ba ne na ingancin raja'a. Wannan umarni ne na Allah da idan ba a yi ba an saba ma Allah. Wajen malamai kuma da kamar yadda Malikiya suka ɗauka mustahabbi ne, idan ba a yi ba ba a samu lada ba, an aikata makruhi. Amma wannan bai nuna cewa komin bai yi ba.
Sai kuma ya bai ɗau mataki ba, ya haƙura kawai.
Bai ɗauki mataki ba, ya yi saki. Don wannan yana daga cikin wajibin al'amru bil ma'ruf, wajibin ya umarni da kyakkyawa ya hani ga mummuna, cewa ya je ya sanar da alkali kan cewa ya dawo da matarsa, amma gashi iyayenta sun je sun aurar da ita ga wani. Ya je ya kai ƙara, ya je ya kai ma 'yan hizba. 'Yan hizba suna ƙoƙari wajen wannan. Idan ya kai ma 'yan hizba, 'yan hizba za su ɗauki mataki. Ya je ya kai hizba, musamman in a garuruwan da yake akwai hizba ne. Na'am.
Hadisin ƙarshe da makaranta.
Eh.
Da kwana 10
Na'am.
Za ta yi.
Shine ai nace wanda ta yi wata 4 da kwana 10 bata gani ba, ba za ta fita daga cikin takabar ba har sai ta tabbatar da kuɓutar mahaifarta daga ciki. Ribar da suke yi yawanci za su ce, sukan ce ne za ta zauna aka samu datil haml, shine wata, shine a wato za ta zauna wata 9, ta ƙara wata 3 a kai, shekara ɗaya kenan.
Za ta zauna in ta yi haka shikenan ta gama. Na'am. Eh.
Bayan ya ce ya bari sai iyayen su
Iyayenta.
Suka ce su ba su amince saboda an
Oh. To wai wannan yayi komi, iyaye suka ce ba su yadda ba. To da suka ce ba su yadda ba, sai shi miji ya ce to shikenan ya haƙura. To da ya ce ya haƙura, wani sakin yayi. Saboda haka sai ta sake idda daga lokacin. Za ta fara idda ta saki na biyu da yi, kuma ya zama to saki biyu kenan. Da ya ce ya haƙura, wannan haƙurin nasa wato ya haƙura ba matarsa ba ce. Ya ƙyale ta, bi ma'ana ya rabu da ita, ya yi saki. To wannan na'am, ai ba a janye kome, ba a janye da kome da saki, ba a janye su. Suna daga cikin abubuwan da wasan su gaske ne, gasken su ma gaske ne. Saboda kan ya ce ya yi kome, shikenan ta dawo matarsa, ba zai ce to na fasa ba, na fasa komen, kamar yadda mutum zai yi saki ya ce na fasa saki, saki ya riga ya afku. In ka ce ka in mutum ya ce ya fasa, fasawarsa shine to ya dawo da ita, ya dawo da ita kenan, amma sakin dai ya riga ya afku. Saboda haka ma wanda ya komi, da ya ce ya yi kome, ya ce yanzu ya fasa koman, ya ce yanzu ya fasa koman, ma'ana ya rabu da ita kenan. To wannan iƙa'in wani sakin ne, ya afkar da sabon saki. Saboda haka za ta yi idda daga lokacin da ya ce ya haƙura, ya ƙyale musu yarsu, sai ta fara lissafin wata sabuwar iddar. Ba za a yi mata aure ba sai ta yi idda daga wannan lokacin. Lokaci fa ku ga na'am, Abu Bashir. A sai Abu Bashir ya amsa. Ta ɗauki ma'anar saki ai. Ai akwai ƙarina. Ai saki ba sai mutum ya ce ya yi saki da lafazin saki ba, kinaya ma saki ce. Ana yin saki da ibara sarihiya da kinaya. Wannan kinaya ce. Kinaya ce yayi, tunda kuma akwai ƙarina. Cewa mu dai ka ƙyale mana yar mu, ya ce to na haƙura na ƙyale ta. Shikenan ta zama to saki. Na'am. Na'am. Mijinta ya tafi? Eh. Allah ya yi mawa. Eh. Iddata za ta kasance tunda ya rasu tana da ciki. Ba ta da ciki. O, ta wuce haihuwa. Tunda ta wuce haihuwa, iddata za ta yi wata 4 da kwana 10 ne. Shine ai iddar mace, ko ma mai haihuwar ce, wata 4 da kwana 10, mai ciki ce kawai za ta yi iddar ta kaba da haihuwa. Amma wadda take ba ta da ciki, sawa'un tana al'ada ko ba ta al'ada, saboda girman shekaru ko saboda ƙarancin shekaru, wata 4 za ta yi da kwana 10. Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara malam lafiya da wadata, Allah ya ji kan hajiya, amin. Mutum ne mahaifiyarsa ta hana shi ƙara aure saboda wani dalili nata. Zai iya yin auren sirri ko kuma ya haƙura shine ya fi alkhairi zuwa lokacin da ta yardar masa? To kaji dai auren sirri da muka ce, sai na Umar ya ce da ya samu an jefe wanda suka yi auren sirri, da shi ma ya jefe su. Abinda Sayyidina Umar ya yi niyyar ya jefe wanda suka yi auren sirri. To kaga wannan ya nuna kan cewa ko da ba a jefe su ba, za a yi musu uquba. Sayyidina Umar ba zai ƙyale wanda suka yi auren sirri ba. A wannan a ce masa wato in kana neman fatawa ne, kaga ba zai yi maka fatawa da abin da Allah ya hana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linu hadha nikah, ku yayata, ku sanar da aure. To sana kuma zaka ce zaka je kai auren sirri? Ba zai ba.
Malam, sirrin da mahaifiyarsa Mahaifiyarsa yawa sirrin da matarsa yawa sirrin ba duka ba.
Na'am. Eh?
Sirrin mutum biyu.
Ai shi wato sirrin shine in kai wasiya a ɓoye wa mutum ɗaya, auren sirri ne. In ka ce kar a yadda, kar ku yadda wane ya sani, ya zama auren sirri a wajen Malik. Na'am.
Ko ba shaƙiƙi ba ne, ko wani ajinabi ne, ka ce kar a bari ya sani, wannan ya zamanto auren sirri. Kuma in mutum ya auren sirri ana ɓata shi kafin a tare, sai dai idan lokaci ya yi. Na in ya bijire ma uwansa bai yi laifi ba, sai dai idan ya zamanto cewar abin da take hana shi ya yi din na auren yana da fuska a cikin shari'a. Yana da fuska a cikin shari'a, sai ya zamanto saba mata da yayi, ya ibin yardarta, ya ƙi, ya saba, ya yi abin da yake na rashin ihsani ga mahaifiya, wanda kuma rashin ihsani ga mahaifiya haramun ne. Na'am, tambayar ita ce ta ƙarshe, malam. Na'am. Yace me? Zai kai kuɗin aure. Sai nan gaba. To ai ba bai ce kar a gaya mata ba, daban da bai gaya mata ba da kuma ya ce kar a gaya mata. Kuma kuɗin aure ne, ba ɗaura aure ba. Ko ɗaura aure ne ma aka ɗaura aure bai gaya mata ba, in dai bai ce kar a gaya mata ba, bai zama auren sirri ba. Ka fahimta? Akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. Bai gaya mata ba, wannan ba auren sirri ba ne. Amma ya ce kar a gaya mata, to wannan shine auren sirri. Ko ba a cikin kai kuɗin aure ba ne, a cikin ɗaura aure ne. An fahimta? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، عمدها وخطأها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، وكل ذلك عندنا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة الشريفة المباركة التي تستجيب فيها دعاء من دعاك، اللهم استجب دعاءنا وأكرمنا بعطائنا سؤلنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا رحمة من عندك تعصمنا بها من كل سوء. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك ننال بها شرف كراماتك في الدنيا والآخرة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واقض الدين عن المدينين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك صحة في الجسد وإيمانا في حسن خلق، ونسألك نجاحا يتبعه فلاح. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بدعائنا في هذه الساعة الشريفة المباركة. اللهم أكرمنا بقضاء حوائجنا. اللهم بلغنا فوق مأمولنا. اللهم أعطنا سولنا. اللهم ما أنزلت من خير لأحد من عبادك سأله منك أو رغب فيه بما عندك، فنسألك أن تعطينا أكبر نصيب منه يا رب العالمين. اللهم ما صرفت عن عبادك من شر في هذه الساعة، اللهم فاصرفه عنا واصرفه عن عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد ومنا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.